Ƙaton ƙauye wanda baya jin tsoron Allah.
A'a, a'a, a'a. Wannan kayan sababbi katakal nawa ne kuwa? Kuma wannan tsohon fashi zai zo ya aje kayan nan a nan gurin wallahi.
Kai, Haladu, na ji kana maganan kaya.
A'a, ina da wata fita ne da zan yi, shine nace bari ko in ɗebi kayan nan in saka ne in je in dawo.
Da kayan Alhaji za ka fita?
A'a.
To, sababbi ne Alhaji ya je ya siyo su, shi ne ya ƙara sa su a ranar gyallin su ya fito. Kai ka fara? Ka nemo mana kwaitar tsina na a cikin gidan nan?
To karuwa muke da shi? Ba fa kin ga wannan tsohon babarin ga miki gaskiya. Shi fa jakar kashi ne, duk wanda ya rata sai ya rufe hanci.
Kar ka ɗauka Haladu. Haladu, ka rufa min asiri. Haladu, ka ji na gaya maka.
Wannan yana iba. Barin ga miki gaskiyar lamari yau dai na ki magana ki.
Haladu kai.
A.
Haladu. Ka ji yaro zai sa ni a wani hali.
Algata malam. Ai ina can.
A'a, mu gaisa mana.
Abu da ciwo.
Kar ka damu. Kar ka damu. Ai alhamdulillah.
Na gode.
Eh, alhamdulillah komai yayi daidai.
Anya.
A'a, a'a, ai ba wani abu. Ayi haƙuri. Idan aka je kuma a dan Allah a tausasa wa yarinyar nan murya, kar a ɗaga mata murya, kar a zaburar da ita. Sannan kuma a ci gaba da lura da ita. Ita ya mace irin wannan tattalinta ake kamar yadda ake tattalin kuɗi. A lura da ita sosai.
Ai matsiyaci ne.
A'a. Kai. Kar ka yi Ku je gida.
Na gode. Na gode.
Ku je gida, ku je gida. Ku je gida.
Mu je. In ce ba. A'a, na san tsaye shi ne.
Mai kuɗin ƙauye ka saba da jinga ba batun riba dan Gashi ka
Malam bawa, malam bawa. Malam bawa, uwa ta yi asara haihuwa.
Wanda baya jin tsoron
Ya ɓata mu komai nawa.
Allah sa abun nan ma dai baka.
Wa! Biya gara mana zo mu je gida.
To.
Ko kuma
Ai ya kamata a riƙa gane mutum iyayen su ne kamata ko?
Ban gane iyayen da kake nufi.
Wallahi. Ana haka ma ni. Wallahi to na zan yi.
Ku dawa na ban gane ba.
A akwai wasu mutane da suke son.
Wani ke bi bashi?
Eh, to ina son gaya maka kana bin su.
To yo to. Kai, ni ma ni kuma ga kwanan da sauni fifike mu kake yi.
Rage yin ƙeta.
A to.
Ya ji an nanata, amma bai shirin ya madina ta. Ya ci ya cinye, ya bar masu shi suna ihun wayo Allah. Mai kuɗin ƙauye mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne.
Dan Alaji, dan Alaji, dan Alaji, sai dubu ta taru. Dan Alaji, kaya naku, mota taku. Alaji ne gatan ka, ka taka wanda kake so, kai abin da kake so a garin dan Alaji. Ina zuwa ne haka ka fito da confidence ɗinka, gashi ka sha babbar riga.
Ai wannan kirarin da kai mun ka gama min komai.
Allah.
Duk inda yake mun gaigai ka gama so samun shi.
Gaskiya ne dan Alaji.
Kuma zan ce zan je.
Zan ce? Ka ce abu ya zo kenan.
Dole sai na baka kuɗi.
A'a, ba fa sai ka mun kyauta ba.
In dai na niyyar abu sai na yi.
To shikenan dan Alaji.
In dai na yi niyyar yin abu sai na yi, ba a hana ni.
Hannunku a buɗe yake. Hannunku a buɗe yake dan Alaji.
Wannan?
Eh.
Ko taba ka sha.
A'a, in dai sha in samu rake dai kamar yadda kake sha ni ma na sha.
Yawwa.
Da lafiya.
Yau barka ne.
Amma bai shirin ya madina ta. Ya ci ya cinye, ya bar masu shi suna ihu wayo Allah. Mai kuɗin ƙauye, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne.
Hai. Ni matsalar zuwa hira kenan wallahi. Sai ka zo ka rasa yan aiki garin gaba ɗaya kamar an yi kame. Ko ne sallama? Ah, baba, zo mana.
Lafiya ai.
Aiken ka zan. Nan gidan zaka shiga kace ana kiran Jamila.
Ka dubi ƙwayar idona. Ni fa sa'an babanka ne, amma ka ce za ka aike ni kiran yarinya.
To kar na aike ka. Kawai yanzu zuma ma ido kawai ka ringa tafiya ka rabutu ba wani karuwa da za a yi da kai a gari, kawai ka tafi inda zaka je.
Ka san inda zan je?
Ko ina zaka je ka je ka kira min Jamila yanzu a gidan nan. Kuma kai da kake wannan magana ma ka san dai muna bin ka bashi ko? Ka san dan gidan Alhaji ne ni.
Na sani.
To ko ka sai ka kira min ita, ko kuma ka tabbatar da cewar ko mun ɗauko matarka a madadin bahin mu, ko kuma mun sa gidanka a kasuwa Alƙur'an.
Dan Alhaji kai haƙuri mana. Yanzu na shiga gidan na ai yan tsorata su.
Ai abin da kai ka kira min Jamila bari in ga maka sallama.
Kai haƙuri dan Alhaji.
To ka hannu abu ɗaya ne mafita.
To.
Tsallan kwaɗo za ka yi.
Duk abin da kace in yi ai zan yi, in dai ba za a tambayi bashin nan ba dan Alhaji.
To tsallan kwaɗo za ka yi.
Daga nan.
Duguna kawai. Kai mun tsallan kwaɗo kawai. Kai tsallan kwaɗo daga nan zuwa wajen can wajen masallacin can da can.
To.
Ake zuwa sabon gudan bauta. Mai kuɗin
Bare.
Bana kuɓewa za ta yi tsada.
Santi kake?
A'a, kin san da yake an yi ambaliya kuma kuɓewa duk ta shanye ruwa bana. Wallahi akwai a cikin miya kwa kin iya kin akwai wata miya da kika kware akan ta irin kuɓewa.
Kawai ka ci ko a fasa ma wuri.
Wato yadda ake ba da award
Ki ci abinci.
lambar girma da an gano wanda ya gano kuɓewa miya ce za a iya miya a ci, ya kamata shi ma ba shi lambar girma.
To an yi kamata a ba kenan.
Wanda ya gano ita bishiyar kuɓewar in aka yanka in aka zo aka yi miya za ta yi daɗi, to shi ya kamata a ba lambar girma, ba mai sarrafa ba.
Ka ce yau an jima ma kuɓewa za ka kuma ci.
A muka ai muna nan a wurin kuɓewa. Ƙware kuwa.
Kaga ita kuma ba ta cin tuwo. Shi yasa ba ta ƙiba.
Ya kan uwa. Wai wata fito da shi. Ba ki sani ba?
Kulu kura alƙur'anin Ubangiji. Na ci dubu ya ceto ni dan Alhaji. A gidan ma higa zan wallahi Allah.
Kai. Nan gidan maguzawa ne kawai zaka shigo mana kai tsaye babu sallama kuma babu neman izini.
To baba yanzu ma ai abu ɗaya kamata ku a matsayina na sarkin ku wajen masoyiya ta nabi. Kuma kamata yi ma ku tashi ku koma cikin ɗaki ku ba mu waje ni in ɗan zanta ni da ita.
Saboda kai yayan arna ne ko? Arna ne suka yaye ka. Shi yasa kake zuwa mana da wannan haukan ko? Kai nan gidan da ka zo fa gidan musulmi ne. Kuma a cikin musulmin ma ni leader ne, wato ni shugaba ne. Ko ubanka bai faɗa maka cewa ni limami ba ne? Eh?
Duba ta kai da haka ba. Kuma kai ma yanzu aka bi diddigi ai ka ci bahin babana ma ina jin a garin. Za ka zo kawai ka dinga wani gaya magana saboda na shigo gidanka.
Kai, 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 idan baka da mutunci ni na fi ƙarfin ubanka ma ba kai ba, dan Allah ba ni. Wallahi in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri.
Shurin me? Shurin da gara ce take yin sa har wani abun tsoro ne?
Ni za ka zo kai rashin kunya a nan har gidana? Ni? Na ci maka mutunci kakkarya ka mu ba abin da za a yi. Fita ka ba mu gida sha sha sha.
Kuma wallahi ka sani duk wannan abin da kai min na ƙyale ka ne saboda darajar wannan ƴar taka. Kuma ka tabbatar cewar idan na auri ƴarka duk ranar da ka shigo gidana wallahi sai na rama abin da kai min. Na gaya maka.
To wannan ranar ba za ta zo ba. Wallahi wannan ranar ba za ta zo ba in Allah da ko a alƙiyama kai da wannan yarinya har abada. Ko an Allah ta sha alƙiyamarsa muka tare a cikin aljanna wannan ba za ta zama matarka ba. Sha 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 mai sha sha shan wani guri wanda bai san abin da yake ba. So ko ba gidaje kazami. Ke na dawo gare ki. Me haɗin ki da wannan sha sha sha?
In zan tafi makaranta ne yake tare.
Yake ce miki me? Yace yana son ki, kika ce kina son sa? To idan na sake jin irin wannan maganar ya ƙara tsare ki kin tsaya ba ki kafa masa hujja ba. Kin san hujja da zaki kafa mar? Ki kwala masa ihu yan anguwa su zo su tare shi. Su kafa masa hujja. Kin ji ko? Idan na sake jin an yi shiru da irin wannan zancen to ranki zai ɓaci.
Kai haƙuri.
Laifin ki ne mana.
Kai haƙuri.
Laifin ki ne. Duk inda aka samu ƴa mace ta samu rashin tarbiyya to kashi 90 daga 100 na tarbiyyar ƴa mace a gurin uwa yake.
To ai ban san an yi haka sun yi haka da shi.
Za ki sani, kin sani, wallahi kin sani.
Duk in kuka taru gaba ɗaya halin ku iri ɗaya ne, hankalin ku iri ɗaya. Shi yasa dan an rasa abin da ake faɗa muku ne saboda ba a san lafazin da za a faɗa kan ku ba ku mata, sai a ce mata mahaukata ne. Amma ba haka ba ne, ɓacin rai ne yake jawo ake faɗa muku haka.
Mai kuɗin ƙauye ka saba da jinga, ba batun riba don alkhairi ba. Gashi ka iya burga ƙaton ƙauye wanda baya jin tsoron Allah. Mai kuɗin ƙauye na, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne. Ga gobara daga kogi, Allah sarki shi yake kare ta. Mai kira ga mutane, al'umma sai mu daina mugunta. Zabuwa kyan zane, shi ne ya saka ake gane ta.
Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment.